Tsaka mai wuyar da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood take ciki. A ɓangaren nishaɗi dai a Najeriya, masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya wato Nollywood ta rufe takwararta ta ɓangaren arewacin Najeriya wato Kannywood. Sai dai a Kannywood ɗin suna ƙoƙarin samar da hanyoyin da suke ganin zai ɓulle musu domin masana'antar ta samu ta riƙe kanta, sannan kuma ta ci gaba da kasancewa ana harkar fina-finai ba tare da ta durƙushe ba. Masu shirya fina-finai da dama a kudancin Najeriya da wasu daga sassan duniya suna sha'awar zuwa arewacin Najeriya domin su zuba jari su fitar da fina-finai ta hanyar amfani da labaran da suke yankin, amma suna fuskantar ƙalubale. Daga cikin matsalolin da ake fuskanta shi ne al'adun yankin, waɗanda yawanci daga musulmi ne, kuma addini na da matuƙar tasiri a yankin, lamarin da ake gani kamar ƙalubale ne a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Akwai kusan mutane miliyan 80 waɗanda suke magana da harshen Hausa a duniya, inda suka bazu a tsakanin yammacin Afirka da kuma mazauna sassan duniya. Wannan ya sa dole duk wani mai shirya fina-finai ya yi sha'awar shiga kasuwancin fina-finan Hausa, sai dai ƙalubalen da ake gani da kuma abubuwan da suke kawo tsaiko na da wahalar tsallakewa. Bayan al'adu akwai shari'ar Musulunci da ake yi a wasu yankuna, musamman jihar Kano wadda ita ce babbar cibiyar Kannywood. Sannan kuma akwai hukumar tace fina-finai da ɗab'i, wacce ita ce take dudduba fina-finai da kuma littattafai kafin a fitar da su zuwa kasuwa. Duk fim ɗin da ya saɓawa dokoki ko kuma ƙa'idar hukumar, masu shirya fim ɗin sukan fuskanci hukunci waɗanda suka haɗa da dakatarwa da kuma cin tara da sauransu.